Ciki. To sai yake cewa ka yi kwaɗayin wa fi kulli khairin, haka nan kowace alheri. Ihras alama yanfa'uka, ka riƙa kwaɗayin abin da zai amfane ka. Wannan abin duniyanka da lahira, duk wani abin da zai amfane ka kaka yi kasa a gwiwa. Duk wani abin da ka san zai amfane ka, to ka kutsa sai ka tabbatar da ka same shi. An fahimta? Gwagwarmaya ce ta rayuwa ya zama ka saba da ita. Wannan abin ko zai amfane ka a duniya da kuma lahiranka. An fahimta? Duk abin da ya zamanto cewa idan kaga ana kutsa wanda zai zama ƙalubale ne ga musulmai, to ka tabbatar da kai ma ka kutsa ciki dan ka zama wakilin addini a cikinsa. Ka kwaɗaici abin da zai amfane ka. Karatun boko ne, kai ma yi gwagwarmaya je a yi da kai, ko ba don ka samu aikin gwamnati ba, ko don wata matsala ta saso ta kariyar addini, kana da harshen magana. An bayyana? Ko dan in ka shiga ka samu wani iko, kana da abin da za ka kare addini da shi. Za ka kare kanka kuma za ka kare addini da shi. Za ka zama wakilin wa addini a wajen. Shi ne abin da zai amfane ka, ka yi kwaɗayin abin da zai amfane ka, kar ka ɓata lokacinka kan abin da ba zai amfane ka ba. Idan za ma ka je kai karatun, ka shiga cikin fannoni da yawa, to shiga fannin da ka san cewa musulmai suna da ƙalubale a wajen. An bayyanta? Kowa. Idan aka ja ka tare a waje ne ba matsala za su samu ba? Eh? Sai za muke ta gaya ma mata. In mata sun taso za su yi karatu, sai ka ce ni so nake in zama lauya, ni so nake in zama soja, ni so nake in zama police. Ana shiriri ta ne. Ina ne musulmai suke da ƙalubale wajen zuban mutuncinsu da na ahalinsu? Asibiti. To sai ki tashi ke musulma ki shiga wannan ɓangaren don ki zama mai tare ma musulunci rigima ta wajen. Ta yadda idan mata sun yi yawa, to sai ga an ce mata su duba wa mata 'yan uwansu, mata su karɓa yawa haihuwar 'yan uwansu mata, tunda an ce ciwon ya mace ta ya mace ne. Mun bayyana? Kai kuma wa musulmi namiji, ina ne musulmi suke da ƙalubale? Aikin post, waye waye, ku shiga ku rutsa ta wajen. In akwai ku a wajen ko ba komai, ana ganin ku ba za a iya cutar da ku ba. Ko kuwa? To sai aka ce mu dai me mai muke so, immigration muke so, custom muke so. Kun bar soja, kun bar 'yan sanda, eh? Kun bar SSS sun cika wajen. Da haka za a je taron musulunci su za a turo muku. Haka sai gama kalle muku sirri baki ɗaya, su gama sauraron komai naku baki ɗaya. Sojan za a tura, haka za a tura sojoji ƙasashen musulmai su tsare musulmai, za su tsare su? Ana tsare su ba. A tura soja wanda ba musulmi ba, a tura su da ce su je Maiduguri ko su je Zamfara su kare mana musulmai. Za su yi kuwa? Kaga ba za su yi ba. Asalin sun samu dama ma kashe ku za su yi. Sai ku shiga wajen dan ku amfana, ka amfana addini ya amfana da kai. Ta yadda in za a cutar da musulmai, to kai ɗin ba za ka ba da ƙofa a cutar ba. Wani ya taɓa kira na, an ɗan jima da daɗewa, sai yake ban labarin wani abin da ya taɓa faruwa wanda ni kaina ban san ba ya faru ba. To, me ya faru, me ya faru ne, akwai maganganu da muka yi ta yi a baya lokacin kan matsalar tsaro da matsalar gwamnati da waye-waye. To, kun sa akwai wasu wa'azukan da an ɗau zafi sosai. To, me ya faru, me ya faru? To, sai abin ya kai zuwa ga wannan fa ana gaya mana bayan abin ya gama watsewa. Ya kai zuwa ga wasu ɓangare na rundunar sojoji. Ya suka ce wannan malamin zai kawo mana matsala. Kuma yana shiga abubuwan da bai da alaƙa da karantarwarsa. Kun san kasu sun fi zuwa a karatun ba da bakin ba ka fassara. Matsaloli makamantan wannan kakku buɗe shi. To sai suka yi mitin, sai suka ba da oda wai cewa a zo a kamo ni.
Wannan gaya mai yake shi ɗaya daga cikin sojojin ne yake gaya ma wannan abokin da shi kuma yake kira da yake gaya ma. To wa'inda aka ba su koda su zo su kamo da kuma ahlus sunna ne duka. Ahlus sunna ne duka. Su kuma suka ce to tunda su aka ba mawa, su kuma ba za su yarda su wulaƙanta ɗaya daga cikin malamin sunna ba. Ya suka je suka ce to gaskiya fa su sun je nemo ni ba su ganni ba. Da haka ba su same ni ba. Suka kawo wasu dai uzurai da ƙarairayi dai sai aka shashantar da lamarin. Wannan abin ya faru a baya wanda kaga kenan in ba din naman ba ne me zai faru? Kaga amfanin naman kenan a waje. Ko kuwa? Yanzu da lambobin sojoji a waya da ni babban sa da ba. Wai da suna kira na mu yi zumunci da sauran abubuwa makamanta wannan. Saboda gaskiya a Najeriya ne muna samun goyon baya daga sojoji mabambanta daban-daban kan da'awa da abubuwa da muke sakewa na saƙonni, musamman ɓangaren sojoji, musamman ɓangaren su. Da haka suna ƙarfafa mana gwiwa. Da haka wayancan ɗin da suka so su yi wannan sharri suka so su kulla, da kuma za ka yi rashin sa'a wanda suka ba mu aikin namu ne. Da haka su kuma suka ce ba za su iya ba, ba za su san hanyar da za su bi su wasu. To shi yasa wannan yana daga ciki. Sai ke cewa wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah akan komai, ka nemi taimakon wa Allah. Duk abin da za ka yi ka nemi taimakon Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kuma duk abin da ka taso za ka yi, ka yi tawakkali ga Allah. Babu abin da yake tafiya in babu taimakon Allah a cikinsa. Kasuwanci za ka yi, ka nemi taimakon wa Allah. Ka ce Allah ka taimake ni kan wannan abin alkhairi ne. Aure ne za ka yi, ka nemi taimakon Allah. An bayyanta? Ko menene kar ka bar shi ya wuce haka kawai ka yi shi sagaga. Nemi taimakon Allah a cikinsa sai Allah ya taimake ka. Kar mu yi abu kai tsaye. Ko me kuke so ku sa cikin lamari a gaba, in ka nemi taimakon Allah ko mun wahalan shi sai Allah ya sani maka shi. Abin ya fi ƙarfinka zahiri sai Allah ya sauwaƙa maka shi ya hana shi fi ƙarfinka. Karatu ne za ka yi, nemi taimakon Allah. Wani matsayi kake nema a siyasa, nemi taimakon Allah. An bayyanta? Ko menene in ka nemi taimakon Allah a kai to shi kuma Allah ya isar maka. Sai ce wala ta'jaz, wala ta'jiz. Kar ka gajiya wajen neman taimakon Allah. An fahimta? Ka san matsalar mu gajiyawa. Da mun yi ɗaya biyu uku zai mu ce to shikenan mun ji shiru har yanzu. Sai mutum ya ci gaba da sabgoginsa. A'a, neman taimakon Allah ibada ne ko da buƙata bata biya ba. Ko? Amma kuma shi Allah ba yadda za ka nemi taimakon shi, ka dawwama akan haka shi kuma Allah ya baka. An bayyanta? Kar ka yadda lamarinka su tafi babu taimakon, neman taimakon Allah a cikinsa. Ka ɗaga hannu, kar ka gajiya, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, ya zama wannan ibada ce wacce take yi wanda babu yankewa cikin rayuwanka na komai sai ka nemi taimakon Allah. Kar ka gajiya, domin gajiyawa shi ke sa ka rasa taimakon. Wa in asabaka shay'un fala taqul, in wani abu ya same ka karkace law anni fa'altu kana kaza wa kaza. To yanzu misali wani abu ya same ka, a ce da na yi kaza da kaza da kaza da abin da bai same ni ba, ba so kai haka. Ha? Ko ba haka ba ne? Za ka fita, sai ka fitan matsala sai ya same ka ce a da ban fita ba, kamar haka nake ji a raina kamar kan fita. A bar tashi da fita, da ban fita ba da hakan bai same ni ba. Ashe tsautsayi ke kira na. A'a, kar ka yi haka. An bayyanta? Sai dai ka ce me haka Allah ya so. Dama ko da ban fita ba hasarar za ta biyo ni a gida. Haka ne? Ashe gwamma ma wataƙila ma sassauci ne daga Ubangiji. Ko kuwa?
Dan wataƙila musibar ta fi haka ma. Dan ma kana sallah ne jiwa ba Hausa ko? Wanda abu ya same ka ka ce dan ma kana sallah. Wanda baka wato da baka sallah da ya faka ku? Kar ka yi haka. Ko ka zo ka ce ba din ke ba, eh, akwai abubuwan da zaka iya cewa ba dan kaza ba, an fahimta? Malamai sun tattauna mas'alar. Amma mas'alar malamai da suka fitar da ita shine kan wasu mas'aloli wanda idan kama abin da ya shafi moda, abin da ba abin da ya wuce ba, abin da ya shafi nan gaba, abin da zai iya zuwa nan gaba, to ya halatta ka ce ba dan kaza ba. Amma abin da ya wuce ka bar shi, ya riga ya wuce, kar ka ce ba dan kaza ba. An fahimta? Ban sani ko an gane ba. Misali, ina ji sai ka ce ba dan kaza da kaza da nake tsoro ba, to da sai in kaza, to wannan ba laifi. An fahimta? Tunda abin bai riga yawa kana ba, amma abin da ya riga ya wuce, to ba a so ka ce kaza da kaza. Malamai suka kawo misali, suka ce annabi ya ce laula, tunda shi ma annabi ya taba cewa ba dan din ba, da ya ce laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bi bisuwaki, ba dan kar in matsa ma al'ummata ba. Kaga abin ne wanda ake son ya zo kenan, ba abin da ya riga ya wadata ya kana ba. To amma abin da ya riga ya faru ba a so ka ce ba din kaza da kaza ba, ko kuma ka tsallake bala'in sai ka ce ba din na ɗan yi tsalla haka ba. An bayyanta? To da kaza ya same ni, to ba tsallanka ba ne ya same ka ɗin, ya sa bai same ka ba. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da za ka yi jifa ba kai ne ka yi jifan ba, Allah ne ya yi. Lokacin da ka samu tsira ba kai ne ka tsere ba, Allah ne ya tsiratar da kai. Eh? Ba ga sha Allah ya faɗa ba. Launa sha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsir. Da mun ga dama sai mu rufe idan za su tafi siradi ba sa gani. Walau na sha'u lamasaknahum ala makanatihim famastaqa'u mudiyan fala yarju. Da mun ga dama za mu shafe su a wajen da suke, ba za su iya motsawa ba ko su dawo. Ashe kaga ba kai ba ne. Lokacin da Allah ya saukar da wannan ayan, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, lokacin an ce a yaƙi ne manzo Allah ya ɗebi ƙasa ya watsa idan kafare suka shiga wani yanayi, suka aka je aka dinga kashe su. An fahimta? Sai annabi ya ɗan ji wani abu a ransa cewa kai yayi bajinta. Sai Allah ya saukar da aya yake ce masa ai wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, ba bajintan ka ba ne, namu ne. Lokacin da kai jifan ba kai kai ba, mu muka yi. An fahimta? Haka ko kuma wani abu ya zo zai same ka, sai wani ya zo ya tara abin, ya ce kai Allah ya so ni, ba duk wane ya tara wannan abin ba, to da wannan abin sai ya same ni. A ba tarewan wanan ba ne, sai dai ka kawo da haɗin Allah, ba dan Allah ya sa wane ya zo ba, to ya yi daidai wannan. An bayyanta? Amma wannan kuma baya kore don wani abu ya faru ka tuhumi wanda ya maka abin bisa ganganci.